Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da azumi waɗansu sukan ɗauki wani abu da zafi, ko da shari'a ta yi musu rangwame a kansa, sai su dinga jin tsoron aikata shi a zatansu wai saɓon Allah ne. Kamar misali, da azumi wai mutum ba zai ɗauki burushi na wanke baki ya sa man da ake wanke baki da shi ya wanke bakinsa ba. In kai masa magana ce kada ya haɗe. Shin da can kafin azumi da yake wankewa haɗewa yake yi? To me yasa da azumi zai haɗe? Daga ba haka ba ne. Ba a hana mutum ya amfani da asuwaki ko kuma ya amfani da burushi da abin da ake man da ake ɗorawa akan burushi a wanke baki ba hana shi ba. Don me? Saboda Allah ya halatta ma ka yi tsafta, annabi ya ce ka yi tsafta. Ko da Imamu Shafi'i da aka rawaito yana cewa idan rana ta zo tsakiya ba za a yi asuwaki ba, wannan ijtihadi ne da fahimta wanda yake magana ce mai kyau, amma wannan bai hana ka yi makilin da safe ba ko ka yi amfani da wani abu na wanke baki da man wanke baki da safe ba ko da yamma ko yaushe ka ga dama za ka iya yin amfani da abin wanke baki da burushi da ake sa masa mai da ake sa masa a wanke baki, babu laifi, ba wanda ya hana ka. Karewa ma malamai suka ce idan mace tana da ɗanta yaro ƙarami ya zo yana jin yunwa, wani abu da ba zai iya taunawa ba tana azumi, ta tattauna masa da baki, ta ciro ta sa masa a baki ta wanke bakinta, shikenan. Ko kuma mutum ya zo siyan gishiri yana tsoron kada sai sukari, ya ɗan ɗauka ya ɗan lasa a baki ya furzar ya goge bakinsa, shikenan. Ko yana tsoron kada ya je ya sai gishiri, in ya zo wajen sukari ko ya zo wajen gishiri kada ya sai gishiri, in ya zo zai sai sukari ya yi tsoron kada ya je ya sai gishiri bai sani ba, sai ya ɗanɗana. Ko ya zo zai sai gishiri yana tsoron kada ya sai sukari bai sani ba, sai ya ɗanɗana. Amma da wani dalili mutum zai zama ba zai iya yin wannan abin nan ba wanda ya hana shi. Kamar misali ne matarka, ba a hana ka ka yi hira da ita ta jin daɗi banda kwarkwasa, banda abubuwan da za su motsa mata sha'awa, amma dan ka yi hira da ita cewa kai a yau kin yi kyau, azumin nan naga baya baki wahala, kai amma azumin nan naga kamar ƙara mai kyau yake, a wannan babu laifi. Abin da aka hana shine cewar ka yi kwarkwasa, amma in ba wannan ba babu laifi. Kada ka ce ba za ka hira da matarka ba ko ba za ka yi abin da Allah ya halatta maka ba, wannan ba haka ba ne. Allah ya gafarta mana, Allah ya mana rahama, Allah ya shirya da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.